Bismillahirrahmanirrahim. Sahala Faris kashi na uku. Tunda Affan ya fara kirana da Sahala dear, sai ni ma na fara jin kaina wata babba. Da na shiga ɗakin su Safiya na sato bra ɗinta guda ɗaya. Ina ƙoƙarin sakawa amma na kasa. Da ke kullum ina jikin tsohuwa, ni ban san ya ake saka shi ba. Ko Safiyar ma ita ce ta gaya min da za su je boarding school ne Umma ta siya musu. Na saka shi ta kai ya ƙi shiga. Na fara ƙoƙarin saka shi kamar yadda ake saka wando amma bai yi ba. Ina ta kici-kicin sakawa kaka ta shigo. Meye wannan? Ka kuma sai ki shigo babu sallama? Ungo naki da sallamar ni da ɗaki na? Meye wannan? Ta sake tambaya ta bayan ta fisge shi a hannuna. Ina abin da zaki saka wa rigar mama? Waye baki? Rafi'atu ce ko Bilkisu? Na turo baki na ce ɗaukowa na yi a cikin kayan Safiya. To maza ki mayar mata. In kin kai ki fara sakawa, ni da kaina zan sa a kawo miki. Kaka, Amal ma fa na sakawa. Jimin ya ina zaki haɗa kajin turawa da ta gida? Wannan yarinyar Amal ai nan da shekara 2 ya kamata a kai ta gidan miji, idan ba haka ba sai ta kamo uwarta a jiki. Ni dai ba zan mayar ba sai na saka. Kaka ta share ni ta shiga sabgarta. Da na ga na kasa sakawa sai kawai na haƙura da shi. Yanzu wannan shi za ku sha ranar da za a ɗaura aure, ku tabbatar shi kuka fara sha kafin ku ci komai. Wannan kuma idan za ku kwanta za ku sha cokali biyu. This is bullshit, Aunty Rayyana. Aunty Rafi'a, ba za ki saka baki ba? Ke fa likita ce. Tunda na zo gidan nan nake gani ana ba su abubuwa suna sha. The other day grandma ta kawo wani abu baƙi mai shegen wari wai su sha. Aunty Rayyanatu ta ce, Sayyida, ba za ki gane ba tunda ba aure kika yi ba. Ba za ki san gatan da ake yi musu ba, wannan ai sirrin su ne. All this ana yi don namiji ne ko? Let me tell you one thing. Idan kuka ga dama ku yi wa pussy ɗinsu ado da gold da diamond, wallahi ba za su taɓa isan mazajensu ba. They will either cheat outside ko kuma su auro mata huɗu kamar yadda Dad ya yi. Aunty Sayyida, pussy kan ba kyanwa ba ce? Me kike yi a nan? Aunty Amarya, ba ke kika ce na kawo miki kular abincin kaka ba? Tashi ki ba mu waje. Manya na magana kina saka baki. Aunty Amarya, to abincin fa, ko na shiga kicin na ɗiba? Ina maganar ina yin hanyar kicin. Tsaya tsaya, yanzu na gama mopping kicin ɗina. Ni kam Aunty Amarya ko da harshen ki kike mopping ɗin ne? Gaba ɗaya falon suka saka dariya. Ina ji Aunty Sayyida na tambayar wai ni ƴar waye ce? Aunty Rayyanatu ta ce ƴar marigayi Uncle Sulaiman. Oh, ita ce Sahala? Ni ce Sahala. Aunty Sayyida ta amsa ba tare da an yi da ita ba. Na ƙarasa na zauna a kafet kusa da kujerar da take zaune. Aunty Sayyida, jiya na ga Uncle Faruku, wallahi ba ƙaramin kama kuke ba, sai ka ce ƴan biyu. Ta saka dariya ta ce, ina fatan baki kira shi da suna Faruku ba, idan kina son ranki da lafiyarki kar ki sake kiran shi da wannan suna. To anty, haka kaka take kiran shi. Salamu alaikum. Rafi'atu, wai so kike yunwa ta kashe ni? Kaka ta sangalo ƙafafuwanta cikin falon. Anty Amarya da ta fito daga kicin ta ce, laifin ƴarki ce. Ta kawo kwano bata yi magana ba, ta tsaya jin gulma. Kaka ta kallo ni ta ce, Sahala, maza ki karɓi abincin nan ki kai mana ɗaki, ina zuwa. Na karɓi abincin na fita ina jin haushin kaka dan ta ɓata min dama ta a wajen Anty Sayyida. Ƙila idan na lallaɓe ta za ta bani kyautar takalminta wanda ta saka ranar da suka fara zuwa. Na ɗan laɓe jikin ƙofa don na ji wani gulman kaka za ta yi wa su Anty Amarya. Na ce, Rafi'atu, kwanaki da aka yi biki a gidan nan Aishatu ce ta ja ragamar biki. Dan cincin, alkaki da su diblan na biki duk bata ware min nawa ba. Shegiya, har wata 3 bayan biki tana nan da su a ɗakinta ta ɓoye. Shi yasa nace tunda shi Kabirun ya baki ragamar biki wannan karan, dan Allah ki ajiye min kaso na. Dan irin mutanen da ke zuwa min barka bayan biki su samu abin taɓawa. Hajiya kaka, ni gaskiya ba zan iya miki alƙawarin komai ba yanzu. Amma idan aka gama biki abubuwa suka saura, tabbas za a saka ki a cikin rabo. Allah dai ya saka miki da alkhairi, Rafi'atu. Allah ya sa nan da wata 9 ki samu ƙazantar ɗaki. Amin Hajiya. Na ce yau baki yi meat pie ɗin ba ne? Na dakatar sai bayan biki zan fara. To bari in wuce kar yarinyar nan ta je ta tsame naman cikin abincin nan. Ina jin haka na ruga da gudu. Kuka nake a ɗaki ina birgima da ƙafafuna. Wallahi ba zan saka ba.
Don Allah kaka, ta ya zaki ce a min irin wannan ɗinkin? Ki ga kayan su Amal masu kyau, amma sai ki sa a min riga da zani. Allah ba zan ɗaura zani ba. Ja'ira kawai, idan baki ɗaura zanin ba uban me zaki saka? Allah na fasa saka ankon. Wayyo babana, na ci gaba da kuka. Babu yadda za a yi kowa ya saka siket ne na ɗaura zani a wajen biki kamar wata tsofuwa. Kaka ta cuce ni. Ina cikin kukan Affan ya shigo. Wai menene nake jin kukan baby na tun daga waje? Ka tambaye ta dai, yau sakarcinta ne suka motsa. Ya ƙaraso gabana yana goge min hawaye. Tell me, me aka yi miki? Cikin kuka na sanar da shi abin da ya faru. Ya ce kar na damu, na ɗau zanin na biyo shi, zai kai ni shago a maida min shi skirt. Tuni na miƙe na fara goge fuska na ina murmushi. Muna zuwa bakin mota na ga Dodo yana jiran mu. Wannan karan ya toshe fuskarsa da baƙin gilashi. Affan yana shirin yi masa bayani akan zai fita aika da mota, amma Dodo ko sauraron shi bai yi ba. Ya shige motar ya yi wani wawan reverse ya bar mu tsaye kamar wasu shashashu. Dama ni kam tunda muka iso wajen na sha jinin jikina. Na yi wa kaina salamu alaikum, kar ya sake shaƙe ni irin na ranar. Haka dai maganar gyara zani ya lalace. Dan kuwa shi ma Affan ɗin kiransa aka yi a waya, ya ce yana zuwa, amma har yamma shiru. Duk Dodo ne ya jawo wannan. Da ya bari min fita da mota da duk hakan bata faru ba. Ina bibiyarsa har ya dawo daga yawon shi. Irin takalmin nan ne dai na ranar ya saka, amma irin ta ranar bace. Na dinga bin sa a baya har muka je sashen Alhaji. Kamar dai ya san ina bin shi, amma bai juyo ba. Bai cire takalmin shi ba, a ƙofar falon da shi ya shiga. Na san dai Alhaji baya nan. Dan jiya ya zo ya yi wa kaka sallama akan zai je Abuja, sai gobe zai dawo. Kashin awaki da na ɗebo a leda na fara barbaɗawa a ƙofar falon. Duk rintsi dai idan ya fito sai ya taka. Ina gamawa na yadda laidan a wajen na yi gaba, ai ban yi taku biyu ba na ji an cafko ni. Zo ki share. Sahala, ashe ke shashasha ce? Maza ki kwashe da hannunki ko na faffasa miki jiki. Kai haƙuri yaya Mustapha, wallahi sai kin kwashe da hannunki. Idan tashan balaga kike ji da shi ba amu zaki yi wa ba. An gaya miki FK sa'anki ne? Ya ƙarasa maganar da yi min kyakkyawan rankwashi guda biyu. Haka ya tasa ta a gaba sai da na maida su cikin leda. Zan tafi na ji an ce tsaya. Uncle Faruk shine babba, amma a girman jiki yaya Mustapha ya fi shi. Ki cinye abin da ke ledar nan. Ƙalu inna lillahi, dan Allah kai haƙuri, wallahi na tuba. FK ka min daidai. Oya buɗe baki ki fara ci. Ba zan sake ba, dan Allah ku yi haƙuri, na tuba, ku yafe min. In taƙaice muku labari, duk magiyar nan da nake, Dodon nan bai saurare ni ba. Wayarsa ma yake dannawa abinsa. Shi kuwa yaya Mustapha sai cewa yake wai magani na kenan. Da na ishe su da kuka sai ya canza punishment ɗin, ya ce wai na murza kashin na shafa a fuskata. Ban san ya aka yi ba su Amal suka ji labari suka zo wajen, sai dariya suke min ƙasa-ƙasa. Ina shafa kashin a fuskata aka fara kiran sallar magrib. Yaya Mustapha ya roƙi alfarma akan a bar ni haka nan. Kafin na ƙarasa ɗakin kaka ma labari na ya zaga ko'ina. Gashi gidanmu a cike yake da mutane don saura kwana 2 a ɗaura aure. Duk ɗokin bikin da nake sai na ji ya fita a kaina. Komi na Sahala dai akwai rashin sa'a. Duk wani bidiri da bushasha da ake yi na biki na ƙi saka kaina ciki. Na maƙale a ɗakin kaka, na ƙi fitowa ko'ina. Ko kayan ankon da aka gyara min ban saka ba. Kaka ta yi ƙorafin, ta yi faɗan, amma ban kula ta ba. Yau za a yi launching da yamma, gobe kuma ɗaurin aure. Gida ya cika sosai, ɗakin kaka ma cike yake da tsoffi ƴan uwanta, ana ta shiga da fita da abinci. Rabon da na ci abin kirki tun kafin Dodo ya ci min mutunci. Tun safe ake ta buga tumbura. Idan ban rama abin da aka yi min ba, ba zan huce ba, sai na ɓata musu biki. Da kaka ta dame ni akan na je na yi wanka na shirya tunda an kusa fara event ɗin, sai kawai na fita daga ɗakin na ce mata zan je sashen su mama na je na shirya. Kun san dai idan ana hidima ba a cika damuwa da yara ba, balle yara 'yan gaban goshi irin su Amal, sun riga sun ɗauke musu hankali. Na fice daga cikin gidan ba tare da an tare ni ba. Gidan su Kulu mai ɗauke-ɗauke na shiga, da rabin 'yan gidansu suna gidanmu ana ta aikin biki da su. Ita ma na san saboda matsalar ta ne aka hana ta zuwa. Ranar da ta zo yi wa kaka barka, lokacin da aka kawo lefen su Anty Firdausi, sai da ta ɗauke kwalin Lipton, Kump da kuma ₦50 ɗin kaka. Na sallama muka gaisa. Na ce tambaya nake ko awakan Inna Laraba sun tafi kiwo. Ta ce min sun tafi kiwo amma zuwa anjima za su dawo.
Na amsa mata da to. Na koma gida, na samu kaka sun wuce wajen da ake launching. Ya min daidai don bana so a ganni. Na je na kunce awakin kaka su guda takwas, na kaɗa su ta baya inda ake girke-girke. Awakan kaka kuwa 'yan iska ne, ba abin da basa ci, ga su da ɓarna. Alhaji ya hana ta kiwon taki, ya ce ta kawo su ya haɗa da nasa da ke gidan gona. Ita ta ce sam, ai kiwon dabbobi a gida yana kaɗe fitina. Na juya na yi tafiyata, na tsaya ina dakon awakan Inna Laraba, ita da yake kiwon ta kenan, tana da su sun fi 20. Na kalli wasu almajirai guda biyu na ce idan suka koro min akuyoyin Inna cikin gidanmu zan ba su naira 20 20. Kusan ƙarfe 6 saura, lokacin launching yayi nisa, sai ga awakai sun nufo gida. Ba wasu mutane ne a gate ɗin sosai ba, na wangale musu gate ɗin gidan, almajiran nan suka fara koro min su. Wata mata na min kai kai wai kada na bari su shigo, na ce awakan gidan ne. Lokacin shigowar su gida kenan. Ni da almajirai muka shiga koran awakai zuwa ta wajen parking space inda aka kafa tenti ana event. Kiɗa ke tashi, don haka ba su ankara da hayaniya ba. Waje ya ɗau duhu dan dare yana yi da wuri yanzu. Na koma gefe ina dariya. Ba abin da kake ji sai kukan akuya. Ana kan koransu suna ƙara shiga cikin jama'a. Abinka da mata sun fi yawa a wajen, sai ihu ake da guje-guje. Akuyoyi da suka ga abinci sai suka ƙara zagewa, suna ta shiga cikin jama'a suna neman abin da za su ci. Wata akuyar har da hawa tebul tana cin fried rice a cikin plate. Abin ya zo musu bazata, da mazan da matan duk rikicewa suka yi, sai neman tsira ake. Akuya ko sai ihu suke ta ko'ina. Shekaran shi 4 rabonsa da zuwa Najeriya. Wannan karan ma Mustapha ne ya dage akan lallai sai ya zo bikinsa. Ga kuma Alhaji da yake ta damunsa akan maganar auren Sayyada. Kai namiji ne Aliyu, akwai lokaci a gabanka. Amma Sayyada fa, ta yi digiri, ta yi masters, me kuma take jira? Ya san dalilin da ya hana Sayyada aure, kuma ba zai iya faɗawa Alhaji a irin wannan yanayi ba. So yake idan an gama bikin yaran nan kafin su tafi sai ya zaunar da shi ya masa bayani. Ya rage nashi yayi wa Sayyada zaɓin da ya dace. Bai taɓa zuwa garin nan yayi irin wannan kwanakin a gidan Alhaji ba. Duk yawancin zuwansa a fada yake sauka. Wannan karan ma Mustapha ne yayi sanadin zaman shi a gida har zuwa wannan lokaci. Duk da ya sani Mustapha yayi haka ne saboda wata manufar tashi. Duk inda za su shiga haka zai dinga faɗa wa mutane wai a UNESCO yake aiki. Bai taɓa zuwa garin nan ya tsinci kansa cikin nishaɗi ba irin na yau. Tunda suka zo bai taɓa yin dariya ba sai yau. To him, wannan launching da aka haɗa duk shirme ne, shi yasa ma da farko ya ce ba zai yi attending ba. Amma da Mustapha ya nace masa, dolensa ya haƙura, ya ce zai leƙa wajen ko na minti 10 ne. Kamar yadda Mustapha ya faɗa, kuɗi ne babu a hannun Alhaji. Shi yasa ya dage akan ba za a yi wani hidima ba. Dinner da aka saka ma shi ya hana a yi. Shine su Anty Rafi'a suka ce to a yi launching a cikin gida tunda akwai fili da zai ɗauki mutane. Ba ƙaramin kuɗi suka tatsa a wajensa ba saboda wannan hidima. But to think that minti 8 da zamansa a wannan waje awakai za su yi ɓata shagalin su kori mutane ya sa shi jin daɗin wannan launching da aka haɗa. Ba ma mutanen da ke gudu ne suka sa shi dariya ba, wata yarinya ya hango sai daɗa kora akuyoyi take cikin mutane. Ga can wasu maza a gefe suna koransu, ita kuma yarinyar idan suka iso ta wajenta sai ta sake kora su baya. Gaba ɗaya dabbobin sai suka ruɗe, sai ihu suke suna ƙoƙarin shiga cikin mutane tunda an hana su ƙarasawa can cikin filin, sannan an hana su fita. Yana ganin yarinyar ta shiga kaɗa wata akuya wacce takalmin wata mata ya maƙale mata a ƙaho. Takalmin sai reto yake kamar wani crown. A wannan lokaci ne ya ga fuskar yarinyar da kyau. A wannan lokacin ne kuma ya shiga dariya har da ƙyaƙyatawa. Tabbas yarinyar nan ce da wannan aiki. Ya sani sarai ita ce ta kaɗo awakan nan zuwa wajen taron. Ƙarfin halinta ya burge shi. A ce yarinya mai shekaru kamar nata za ta iya aiwatar da irin wannan abu, tabbas abin jinjinawa ne. Ƙoƙarin tuno sunanta yayi da kuma ƴar waye ce a gidan, tunda ba wai ya gama sanin fuskokin ƙannen nashi ba ne. Baya iya bambance asalin ƙannensa da kuma cousins ɗinsa. Shi duk yaran da aka haifa shekaru 15 baya ba zai iya bambance kamanninsu da sunayensu ba. Cikin sakanni 10 ƙwaƙwalwarsa ta tuna masa sunan yarinyar da kuma ita wace ce. Sahala ce, Fatima Sahala, ƴar marigayi Uncle Suleiman. Ai dole ma yarinyar nan tayi karambani.
Allah ya ji ƙan Uncle Sulaiman. Masu sauraro.